Sai ka samo ganyen mangoro sai ka busar, sai ka samo ganyen gwaiba sai ka busar, sai ka haɗa su waje ɗaya. Amma ana so ka fara niƙawa. In ka niƙa, aƙalla ka samo gwangwanin madara ɗaya na gwangwanin masquerade, gwangwanin madara ɗaya na ganyen gwaiba, gwangwanin madara ɗaya na ganyen mangoro. Sai ka haɗa su waje ɗaya, sai ka yi mixing. In ka yi mixing, babu laifi ka kawo garlic tablespoon guda 2 ka sa, citta tablespoon guda 2 ka sa. Wannan manya ne, wannan antibacterial ne, wannan anti-inflammatory ne. So ka haɗa su waje ɗaya ka yi mixing. Duk mutumin da yake shan ci cokali ɗaya na tea da safe da yamma kaɗai na sati 2, yana da shuga, bai da shuga, yana da hawan jini, bai da hawan jini, suka ce da izinin Allah ko yana da ciwon, wannan shine hanyar warakarsa. Shi yasa wannan tea ɗin yana daga cikin tea ɗin da aka ga yana da tsada, wanda suke ce masa 3 in 1 for diabetes. Yana da kyau sosai da sosai. Har wasu kamfanoni ma irin na masu sai da herbal ɗin nan za ga suna introducing ɗinsa wa duniya. Ba ƙasar da suka fi amfanuwa da shi kamar ƙasar Jazair, saboda Larabawa suna daga cikin cutar da Allah ya jarabe su shine cuta na diabetes. To mu kuma waɗannan itatuwa duk gashi Allah ya ba mu su.